Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
My Bestie's Husband, kashi na 23. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan ƙayataccen littafin naku wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku. Yanzu za mu shiga cikin shirin. A shirinmu da ya gabata mun tsaya a inda muka ji dukkan ɓangarorin gidan a wannan dare babu inda ya samu bacci. Jafar tunanin maganganun da Rafi'a ta faɗa masa ne da kuma mafitarsa da ɗansa ya hana idonsa rintsawa. Ita kuma ainihin wannan jarabawar rayuwar ta zaman ƙasƙanci da boranci tun zamanin ƙuruciya su ne suka hana ta rintsawa. Hajiya Inna kuwa tunaninta inda za su ɓullo wannan lamari da yadda za su samu gadon daraja ne ya hana ta bacci. Inda Hajiya Fatsun kuma bokanta ya ce daga ita har Ni'ima su tuɓe tsirara kowacce a ɓangarenta, su tsaya a tsaye su kwana a haka, kada su yi gyangyaɗi domin suna yin bacci asirin da suka ƙullo na haukata Rafi'a kansu zai koma. Ita kuwa Hajiya Kaltume neman ta inda za ta fara ɓullo wa Jafar da iyalinsa ya hana ta rintsawa. Abu na farko da ya kamata ta yi shine ta san yadda za ta yi ta ƙara shiga tsakaninsa da Rafi'a, sannan ta sace wannan jaririn kafin wayewar gari. Kiran sallar asubar farko Rafi'a ta tashi da wani matsanancin ciwon kai, ta riƙe kan da sauri tare da fara karanta iza ja'a. Ta ɗan samu relief daidai lokacin da ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Kasancewar da duhu ba ta ga mai shigowar ba, ana gama shigowa kuma sai aka haske mata ido da wata fitila mai masifar haske. Ta yunƙura za ta miƙe abinka da mara cikakkiyar lafiya, sai tashin ya gagara. Ta rintsa idonta daidai lokacin da ta ji an watsa mata wani ruwa an yi baya da sauri. Ai kuwa sai ta wani tsalle ta miƙe ta ƙwalla ƙara tare da damƙar jaririn ta ƙanƙame. Hajiya Inna da Jafar har gwara suke wajen shigowa. Hajiya Inna ta kunna gulab ta rintsa idonta da sauri saboda tashin hankalin da ta gani. Inda Jafar ya nufe ta a guje yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka, lafiyarki kuwa? Tsirara fa kika yi. Ɗauke shi ta da wani mahaukacin mari tana ƙara matse ɗanta a ƙirjinta, tana wata dariya mai haɗe da kuka tana cewa ina ruwanku munafukai, azzalumai, algungumai, dukkan ku sai na kashe ku, duk wanda ya zo gurina sai na harbe shi, ɗana ne, ni na haifi abuna, babu mai raba ni da shi. Daga yau na sa masa suna mai martaba Muhammadu Mahir. Eh, sunansa kenan, sunansa kenan, Allah sunansa kenan, ɗana sunansa kenan, sunansa kenan. Jafar ya mutu, Mahir maraya ne, ha ha ha. Jafaru ka mutu ka huta, ni ma na mutu na huta, kowa ya mutu ya huta. Wani baƙin tashin hankali da ɗimuwa Jafar ya shiga, ya matsa gurinta, sai kuwa ta rarumi kaskon wuta ta jefo shi da shi, tana ƙyalƙyala dariya tana cewa ba zan baka ɗana ba, nawa ne ni kaɗai. Ku fice, ku fice na ce, ku fice ko na yanka ku na shanye jininku. Ha ha ha, su waye nan? Kowa baya so na, ni ina son kowa, kowa baya ƙina, ni ina ƙin kowa. Tashin hankali ya sa Jafar yin kanta a guje, ai kuwa suka koma kokawa da ƙyar yayi nasarar karɓar yaron. Ya miƙa wa Hajiya Inna da take salallami da kuka, ya ɗauki doguwar riga ya sa mata. Ta hankaɗe shi ta miƙe ta nufi ƙofa a guje, shi ma ya bi ta ya saka wa ƙofar ki, ya daka mata tsawa, ita ma sai ta daka masa tsawa tare da fusge ribon ɗin da ta kame gashinta da shi. Ta kurma ihu tana wani dukan iska tana cewa ni ku bani ɗana, babu inda za a kai min ɗana, a bani abuna. Haɗa ta yi da jikinsa ya rungume ta sosai a jikinsa, kawai sai ya fashe da kuka. Ya buɗe baki ya ce, wai, wai me kika yi ne Rafi'a? Me yake damun ki ne? Baki ga baki da lafiya ba ne? Hannunta ta ɗora a bakinta ta ce, shh, ni ƙalau nake, na fi ka, na fi babanka, na fi babarka lafiya. Ba suna na Rafi'a ba, suna na Deluwa. Eh, Deluwa ta kan bola, Deluwa ta kan titi, Deluwa ta kowace. Haɗe bakinsa ya da nata, ta kuwa gasa masa cizo ya janye da sauri, harshensa har sai da ya datse. Ya koma gefe yana kallonta. Hajiya Inna da ke ta salati ta kira sunayen Allah tsarkaka ta ce, sai haƙuri Jafar, sun haukata maka mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗagowa ya da sauri ya ce, what? Hauka kuma Inna, wani irin hauka?
Sake kwashewa Rafi'a ta yi da dariya ta ce, "Eh, da gaske ni mahaukaciya ce, daga yau sunana Deluwa mahaukaciya 'yar Macikule." Zubewa ya rijib a ƙasa sumamme tsabar tashin hankali. Hajiya Inna ta yi wajen gida a guje tana ihu tana kiran a kawo mata ɗauki. Nan hadimai suka yo ciki a guje daidai lokacin da Jamal ya shigo gidan, shi ma isowarsa kenan daga Rasha, ya taho ganin ɗansa, ɗan yayansa da matar yayansa da bai taɓa gani ba. Ya siyo gadon da ake taɓa daƙala a kan samuwarsa, sannan ya haɗo wa matar yayansa kayan fitar suna akwati guda. Tun daga bakin ƙofa ya san gidan babu lafiya, yana shigowa ya ga wata mace ta fice ƙunshe da abu a hijabinta da mugun gudu. Ganin yadda gidan yake a hargitse ga kuma gajiya ya sa bai bi ta kanta ba, ya nufi cikin gidan inda ya hangi mutane dodo guda a ƙofar ɓangaren Hajiya Inna. Hakan ya ringa kukkutsawa har ya isa cikin faɗin. Wata muguwar faɗuwar gaba ya ji lokacin da ya riski yayin nasa warwas a ƙasa kamar matacce. Ai kuwa wata alkafura ya dira kansa ya fara danna masa ƙirji tare da neman ruwa, ya fara kuza masa tsayin lokaci, sannan ya fara sauke ajiyar zuciya ya buɗe bakinsa da sunan matarsa. Sai lokacin aka ankara da bata cikin ɗakin, aikuwa nan aka bazama neman ta lungu da saƙo, amma babu ita, babu labarinta. Jamal ne ya ce lokacin da yana shigowa ya yi karo da wata mace ta fice daga gidan a guje, amma bai bi ta kanta ba. Ya zaci mahaukaciya Indoci. Salati Inna da mai martaba da ma sauran mutanen da ke gurin suka ɗauka. Jafar kam haɗe kai ya da gwiwa, duk wani tunani ya ƙwace masa. Bai ma san me zai tuna ba, a hankali ya ce, "Suwaye suka haukata ta? Me ta yi musu suka azabtar da ita da ciwo mai cin zuciya da lalata ruhi? Ina za ta, ina take, me suke nema ne, me ta yi musu suka illata ta?" Shiru ce ta ratsa gurin na ɗan wani dogon lokaci, kowa zuciyarsa na sacin abubuwa da dama mabambanta. Zumbur Jafar ya miƙe ya nufi ƙofa zai fita. Mai martaba ya rufa masa baya, shi ma Jamal miƙewa ya suka fita daga gidan. Duk wani guri da suke tunanin Rafi'a sun kasa samunta. Wasa-wasa sai ga lokaci yana ta tafiya har 10 na safiya. Shi kam Jafar ya zamana kamar wani robot, ko bakinsa bai iya buɗewa, sai tafasa da zuciyarsa take yi. Mai martaba ne ya ce da Jamal su juya gidan su Rafi'a su gani ko ta je can. Haka ce ta faru, suka nufi gidan su Rafi'a. Mai martaba ya sa aka yi masa sallama da Abba. Da ke Asabar ce, Abba ya fito, ganin mai martaba da kansa ya sa shi ƙarasuwa da saurinsa. Yana yi musu sannu da zuwa, yanda ya ga duk jikinsa a sanye ya faɗar masa daga baya ce, "Me yake faruwa ne? Na ga kamar kuna cikin damuwa." Jafar ne ya magantu a karan farko ya ce, "Rafi'a ba ta zo ba ko Abba? Shi kenan na shiga uku na, ta shiga duniya. Ina za ta je? Hannun wa za ta faɗa?" Jiri Abba ya ji yana ɗibansa, ya yi saurin matsawa jikin motar ya ce, "Ban fahimta ba, ina Rafi'a ta tafi da ɗanyen jego?" Mai martaba ne ya zame rawaninsa ya goge gumi ya ce, "Wato yau mun tashi da wani ibtila'i ne. Alhaji Nuhu, lafiya lau muka kwana da yarinyar nan, amma da asuba sai ta tashi da wani yanayi mai kama da sabuwar taɓuwar ƙwaƙwalwa. Hakan ta sa mijinta ya yanke jiki ya faɗi. Wai kafin a samu a shawo kan tashi matsalar, ba ankara ba ta silale ɗauke da ɗanta ta fice. Mun yi yawo sosai a garin nan, tun asuba muke zagayawa. Ko za mu yi katarin ganinta, amma babu ita, babu alamarta. Duk inda muka tambaya sai a ce ba a ganta ba. To shi ne muka yi tunanin ko nan ta taho, kuma gashi alamu sun nuna ba ta nan." Durƙushewa Abba yana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin mummunan tashin hankali. Miƙewa ya bazama gidan da sauri, ya zaro wayarsa ya fito. Suka sake fita, su ne police station, su ne transport agency, amma babu wani labari mai daɗi sai na godiyar Allah kawai. Ranar yini suka yi ko ruwa ba su sa a bakinsu ba, ba su suka haƙura ba sai taran dare suka koma gida, kowa zuciyarsa cike da matsananciyar damuwa. Suna komawa gida, Jafar ya shige ɓangarensa, abin mamaki sai ya tarar da Ni'ima a falon ta ci uwar kwalliya tana jiran dawowarsa. Bai ko bi ta kanta ba, ya shige ciki ya buɗe ɗakinsa tare da ɗauko kiɗin ɗaya ɗakin na Rafi'a ya datse, ya koma ɗakinsa ya haura kan gado. Ya haɗa tagumi yana jin wani zugi da raɗaɗin zuciya da ba shi da misali. Bai ji shigowarta ba sai ji ya yi tana wani shafa sumarsa, ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir. Ya sauke su a kanta, ta ji tsoro ya lulluɓe ta, amma sai ta dake ta ce, Wai me na tada hankalinka haka ne? Ba fa wani hauka da take, tsabar iskanci ne. Dama ba son ka take ba, shine take neman hanyar rabuwa da kai cikin sauƙi. Ɗagowa ya sake saitin injin idonsa a kanta sosai take a tsorace, amma ba ta son ta bar zuciyarsa ta zauna kurum kamar yadda mahaifiyarta ta gyara mata. Idan ya dawo ta san duk yadda za ta yi ta sa shi jin haushin Rafi'a ta hanyar nuna masa tana so ne ta kama hauka don ta samu damar gudar masa da ɗansa. Hawaye ta ɗauke ta ce, na daɗe ina jiye maka zuwan wannan ranar, sai dai kai ka kasa fahimta, ko da yake na san ba yin kanka ba ne, asiri ke ɗawainiya da kai, ba don haka ba me ma za ka ci da Rafi'a? Jafar, ni dai ina baka shawara, ka cire ta a ranka mu ci gaba da rayu. Tsawa ya daka mata tare da ɗaga hannu zai ɗauke ta da mari, sai kuma ya fasa, ya miƙe tare da shigewa bathroom, ya sakarwa kansa ruwa yana fitar da iska, ya fito tana zaune inda ya barta. Ya ja dogon tsaki, ya ɗauki doguwar rigarsa ya sa ya fice daga ɗaki, ya buɗe wanda ya rufe ɗazun, ya shiga ya tada sallar nafila yana ta jerawa ba ƙaƙƙautawa. Bayan ya idar ya jima yana yi wa Rafi'a da Mahir fatan faɗawa hannu na ƙware. Alƙur'ani ya ɗauka ya fara karantawa, zuciyarsa na karyewa sosai, yana jin yadda ruhinsa ke ciwo. Tabbas ya san a zaman da suka yi da Rafi'a wata 3 ne kawai suka ji daɗinsu. Watanni 5 duk sun tafi a banza ne. To ko watsin da yi da ita da rayuwarta a lokacin da tana da ciki ne ya sa ta yanke masa wannan hukuncin na raba shi da kanta da gudar tsokarsa Mahir. Tambayoyi ne da shi da amsarsu, haka dai ya dinga zauniya ko da ya yi abin da ya sauwaka cikin karatun Ƙur'ani sai ya rufe ya rafsa tagumi yana jin yadda jikinsa ke ɗaukar zafi, alamun damuwa ta fara ratsa ɓargonsa. Ta zuba masa ciwon gaɓoɓi da zazzaɓi mai zafin narkar da nutsuwar ruhi. Zamewa ya haye gadon ya kwanta yana jin yadda jijiyoyin kansa suke wani tartsatsin wutar azaba, kwanyarsa tana neman tarwatsewa. Gashi babu mataimaki sai Allah. Ya ji sanda ni'ima ke buga ƙofa ya yi mata banza, saboda bai san me yasa ba tunda ya dawo Azare ya baro ta Abuja, ganin ta ma bai sanyi, idan ma ya kalle ta gabansa faɗuwa yake. Baiwar Allah Rafi'a kuwa lokacin da ta fita daga gidan sarautar da asuba ta yanki shara a guje, gudu take yi na wuce sa'a da ɗanta. Kunshe cikin tawul ta sake kankame shi da hijab ɗinta, haka take keta daji ba tare da ko takalmi a ƙafarta ba. Haka take gudu a jeji har ta fita daga Azare gaba ɗaya. Ta shiga wani jeji mai surƙuƙi ta ringa gudu ba ƙaƙƙautawa, tana cilla ƙafarta ko'ina, ƙaya zafin rana bai sa ta sunkuya ba. Babban tashin hankalin idan ta waiwaya baya sai ta ga wuta na ci a bayanta ganga-ganga tana laso ta. Haka za ta ƙara zabura ta kwasa da gudu tana ambatan ya kaliko. Yini ta yi ranar tana gudu babu ci babu sha a cikinta, inda aka yi mata aiki da ke ta azabar ciwo amma babu hankalin ta tsaya. Abu ɗaya da ta kasa mantawa a ranta shine ta san idan ta ji ɗanta ya motsa ta ƙara matse sa, hankalinta ba shi abinci kuwa babu. Ba ita ta samu ta daina ganin wutar ba sai da ta wuce Damban ta shiga wani dajin shi ma. Shi kuma ruwa ne yake binta da mugun gudu yana son cinye ta. Haka suka ringa tsere da ruwan sai dare Allah ya kai ta rugar wasu Fulani. Da farko da suka ganta sun tsorata, ita kuwa tana zuwa ta ga wata dattijuwa tana tatsar nonon saniya. Sun haɗa wa shanu wutar jin ɗumi, ai kuwa sai ta nufi dattijuwan nan ta tsaya a kanta. Matar ta miƙe da sauri a tsorace ganin mutum a kanta, murmushi ta yi kamar mai hankali. Sai ta yaye hijab ɗinta ta buɗe wa Mahir fuska, ta miƙa wa dattijuwar. Ta buɗe baki za ta yi magana, abin mamaki sai bakin ya harɗe ta kasa magana. Ta yi ta yi ta yi magana ta kasa, kawai sai hawaye ya wanke mata fuska. Ta zube a gurin tana ta ƙaƙari, a dole magana take sanyi ta kasa. Abu ɗaya da idan ta dage take iya faɗa shine Mahir ya kaliku, bayan wannan komai ta kasa furtawa. Nan fa gurin ya cika tab da mutanen rugar daidai lokacin da wata arniyar mota ta faka a bayansu kaɗan. An jima ba a fito ba, can aka buɗe aka fito. Wani kyakkyawan matashin attajiri ne, aƙalla zai kai shekaru 45, ya nufo rugar ɗauke da wata jarka a hannunsa. Mamaki ya cika shi na ganin yadda mutanen rugar suka kewaye guri guda. Hakan ya sa shi saurin ƙarasawa, idonsa ya sauka a kan Rafi'a da ta haɗa uban tagumi tana ta gunjin kuka, so take yi ta yi magana ta kasa. Hakan ya sa ta dole ta kama kuka, tsayawa ya daga baya kaɗan ya zuba mata idanu.
Amma makance ya juya ya kalli wani mutum ya ce, "Modibbo, wannan fa daga ina?" Ɗagowa Modibbo ya ce, "Wallahi ba mu sani ba, kawai yanzu nan ta zo ta miƙa Gwaggo Hinde jaririn can. Tana ta ƙoƙarin magana kuma ta kasa." Sake kafe ta yi da ido, ya matsa gabanta ya tsugunna ya sa hannu ya ɗago kanta. Sai da gabansa ya faɗi ganin irin kyawunta da ƙuruciyarta, kawai sai ta faɗa jikinta ta sake sakin wani kuka tana shan zuciya. Tuni zuciyarsa ta karaya ya cika da tausayin baiwar Allah. Tabbas yanayinta ya nuna ba daga ƙaramin hali ta fito ba. Haska ta yi sosai da fitilar wayarsa tana kwance a jikinsa, ya ɗago ya kalli Gwaggo Hinde ya ce, "Ina tunanin jaririn nan ɗanta ne, ki ja ta ki kai ta ɗakinki, ki ba ta abinci da ruwa, ta yi wanka, amma ta fara shayar da jaririn nan. Akwai wani ɓoyayyen ƙulli cikin lamarin yarinyar nan. Idan ta huta zuwa safiya zan zo na ɗauke ta na tafi da ita Gombe." Tsalle Hinde ta yi ta ja baya ta ce, "Oi a radon Allah ban ni ɗamkarta, ni ko sai dai ka tahi da ita ɗin tun yau. Haka nan abin da muna ji a gari ana yanke kawunan mutane, na sani ko aiko ta aka yi ta yanke kaina don an ga za ya yi tsada." Saurin kallon ta ya ce, "Haba Goggo, da ganin yarinyar nan kin san ba daga ƙaramin gida take ba, kuma tana buƙatar taimako. Idan kika taimaka mata ke ma Allah zai taimake ki, kuma baki san abin da Allah ke nufi ba ya kawo ta nan rigagen nawa. Ta tsallake bata tsaya ba sai a nan." Sake ja ta yi da baya tare da miƙa masa jaririn na ce, "Kai dai da ka ji kana iyawa ka ɗauka, ni kan bani iyawa." Alhaji Hashim irin mutanen nan ne masu zuciya, kawai sai ya kama hannun Rafi'a ya miƙar da ita. Ya ce, "Oke, ki zuba min ɗanyar madara a kawo min mota, amma ki taimaki yaron nan ki bashi ko ɗanyen nono ne dafaffe ya sha. Akwai alamun bata samu hayyacin bashi abincinsa ba." Shi ma Hinda ta so ta musa sai da Modibbo ya shiga maganar, sannan ta yarda ta ɗauko ƙaramin kofi ta tsiyayo dafaffiyar madarar shanu. Modibbo ya kawo zuma aka sa a ciki, aka yi kwarkwaro da ganyen ayaba aka zuba aka ringa bawa yaron. Allah sarki bawan Allah. Har wata ajiyar zuciya yake ja yana sha yana lumshe ido. Tausayi ya cika Alhaji Hashim yanda ya ga Rafi'a ta zuba wa jaririn ido, duk da kukan da take sai da alamun murmushi suka bayyana a fuskarta. Tausayinta ita da yaron ya sa bai san sanda hawaye ya ringa zarya a idonsa ba. Yaron yana gama sha ta ja wata ajiyar zuciya. Ta janye daga riƙon da ta yi mata ta matsa ta karɓi ɗanta ta rungume a gurin, babu wanda bai zubar mata da hawaye ba. Soyayyar ɗa da mahaifi, wato ko mahaukaci ya san jininsa. Kama hannunta Alhaji Hashim ya kai ta motarsa ya buɗe ya sa ta a ciki. Shiga ya ja suka tafi, tunda suka taho ta sunkuyar da kanta take ajiyar zuciya, shi ma bai ce mata komai ba. Ya ci gaba da tuƙinsa yana saƙa abubuwa da yawa. Yanzu ahalinta suna nan suna ta neman ta ruwa a jallo, shi kuma gashi Allah ya bashi. Numfashi ya sauke suka ci gaba da sharara tafiya, ita dai bacci ne ya ɗauke ta, bata san sanda suka iso ba. Sai da ta ji ana buga kujerar da take kai ta yi firgigit ta farka. Wani abun mamaki sai ta buɗe baki da ambaton a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Mamaki ne cika da Alhaji Hashim, ya dube ta da sauri ya ce, "Ya sunanki?" Zuba masa ido ta tare da kallon yaron ta ce, "Mahir." Sai kuma ta fashe da kuka, jikinsa ya yi sanyi, ya miƙa hannu ya karɓi yaron. Ya buɗe mata ƙofa ta fito, sai me ba sai ƙafa ta ƙi takuwa ba. Ta yi saurin riƙe cikinta ta durƙushe ta ce, "Wai, wai yo cikina zai buɗe a." Da sauri Alhaji Hashim ya iso gare ta ya riƙo ta ya sake saɓa ta a mota suka kuma ficewa daga gidan sai Gombe General Hospital. Shigar da ita aka yi don har ta fice daga hayyacinta suka fara cikin ɗinta. Da farko sun ɓata lokaci ba su gano matsalarta ba, sai suka bige da ciccire mata ƙayoyi da kwalaban da ta tattaka a ƙafarta. Sai da suka gama wata cikin nurse ɗin ta lura da rigarta da ta jiƙe da wani ruwa mai haɗe da jini-jini, ta ɗaga rigar da sauri sai ga bandage ya jiƙe sharkaf da ruwan miki. Nan fa suka fita suka sanar da Alhaji Hashim halin da ake ciki. Suka shigo tare suka faɗa masa sai an sake mata gyaran aikin saboda alamu sun nuna ya ɓalle. Allah ne ma ya yi da kwananta a gaba, da tuni ta daina shakar iskar duniya. Nan take ya sa hannu aka shiga da ita ɗakin tiyata a lokacin dare ya yi nisa. Wai ma dan da sanayya ne da ke ba ɓoyayyen mutum ba ne shi a faɗin Gombe. A mota ya kwana da Mahir, idan yaron ya farka sai ya lakata masa zuma a bakinsa. Haka suka kwana sai dai bai yi bacci ba, ya lalace a kallon Mahir.
Yana jin dama a ce ɗansa ne na cikinsa, shi ko shege ne goya abinsa zai yi. Gefe ɗaya kuma yana tunanin yadda aka yi mijin wannan baiwar Allah ya bari ta subuto daga hannunsa da ɗanyen jegon nan, tabbas ba a banza ba, bayan tiya akwai wata caca. Tunanin abubuwa da yawa ya hana shi gane gari ya waye, sai da aka ƙwanƙwasa gilas ɗin motar ya dawo hayyacinsa, ya ɗago ya buɗe. Dr. Zubair ne ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan baiwar Allah da alamu ta ɗan taɓa gushewar hankali, alhamdulillah ta dawo hayyacinta, sai dai fa kamar ta yi losing memory ɗinta na baya. Abu biyu na ji tana furtawa Mahir Jafar, an tana buƙatar kulawa sosai, don Allah kada a ƙara bari ta fita, ƙafafunta akwai ciwo don ba daidai ta koma ba, amma na'urorinmu sun kasa gano inda ta samu matsala a brain ɗinta, sai dai abin ba shi da ƙarfi sosai, idan ta samu kulawa ma zai gushe, da kuma addu'a." Masu sauraro na, zan tsaya a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na My Bestie's Husband, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Ina godiya.